الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 130 cikin sura mai albarka, suratul an'am, kuma za mu maimaita ita ayar kanta a yau domin dacewarta da ayar da ta biyo bayanta. Kafin haka akwai mai tambaya da yake cewa idan mutum ya kasance maganar matarsa tana da tasiri a kansa cikin duk abin da ta sa shi sai ya yi, ta yaya zai gane bambanci tsakanin sihiri ko tsafi da kuma soyayya? Zai gane hakan ne yayin da ya kasance abin da matarsa ta sa shi wanda yake yi din bai ci karo da abin da Allah yake so ba, bai ci karo da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake so ba, bai ci karo da lafiyayyen hankali ba. Idan matarka ta ce yi kaza saboda tsabagen soyayya sai ka yi, kuma wannan abu ya dace da abin da Allah yake so, ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake so, kuma ya dace da abin da yake lafiyayyen hankali zai iya tunani a kai. Don masana ya kamata na zamaninka za su ga eh lalle hakan ya dace, to wannan babu laifi. Amma yayin da matarka za ta sa ka yi abin da ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ci karo da taron tunanin masu hankali, to ko shakka babu wannan ba abu ne da ya dace ba. Idan har ka ci gaba da ganin cewa abin da ta sa ka yi din lallai shine yafi dacewa sama da abin da Allah ya ce, sama da abin da manzon Allah ya ce, sama da abin da masana ya kamata zamaninka suka gano, masu tunani da hangen nesan zamaninka suka gano, to lallai wannan ko dai kana cikin soyayya, makauniyar soyayya, ko kuma kana ƙarƙashin tasiri na sihiri. Allah tsare mu. Yaya mutum zai iya samu kariya tsakaninsa da sharrin aljanu? Abin da zaka ka samu kariya tsakaninsa daga sharrin aljanu shine yawaita isti'aza, yawaita isti'aza, yawaita zikirai waɗanda suka tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda manzon Allah ya nuna idan mutum yayi yana samun kariya. Kaɗan daga cikin su, lokacin da mutum zai kwanta barci ya tabbatar ya kwanta da alwala, ko da mace tana cikin janaba za ta yi wannan alwala, ko da mutum na cikin janaba, ko da mace na cikin haila za ta yi wannan alwala, don wannan alwala ba alwala ce ta yin sallah ba, ta kwanciyar barci ce. Sannan sai mutum ya karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, kowace da basmala da bismillah, kafa uku uku. Mutum na karantawa yana kara bakinsa kusa da tafukan hannunsa, ta yadda yawun da ke fita daga bakinsa yana sauka akan tafukan hannunsa. Idan mutum ya karanta sai ya shafe duk inda ya samu daman shafawa a jikinsa. Zai karanta wannan da kyakkyawan niyya, wannan zai zama masa kariya. Sannan mutum ya karanta ayatul kursi ba tare da ya shafa a jikinsa ba. Sannan mutum ya ja amanar rasul zuwa ƙarshen fansuna alal qawmil kafirin ba tare da ya shafa a jikinsa ba. Duk wannan suna cikin kariya. Sannan mutum ya karanta Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Sannan idan mutum yana da sarari ya karanta suratul mulk, idan mutum ya iya ya karanta suratul zumar, idan mutum ya iya ya karanta suratul sajda, idan mutum ya iya ya karanta suratul isra'i. Ummuna Aisha Allah shi kare ta a gare ta tace da wuya dare ya zo ya shuɗe ba tare da annabi ya kulle daransa da karatun suratul zumari da suratul isra'i ba. Wani lokacin suratul isra'i da suratul sajada a cikin dare gaba ɗaya. Sannan ya sunnanta wa mutane karanta suratul mulk. A taƙaice dai lazuntar zikirai da suka gangaro daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, addu'o'i da suka tabbata daga bakin da baya ƙarya, wannan yana tabbatar wa dan adam kariya daga sharrin aljani, daga sharrin masu sihiri da masu tsafi da masu rufa ido. Allah kare mu daga sharrin su, Allah kare mu daga masu tsafi. Me Allah ya ce game da wannan aya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Ubangiji ta'ala ce ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku taron aljanu da kuma mutane. Allah zai wannan kira ne ga mutane da aljanu a ranar tashin kiyama. Alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo ba daga cikin ku, ba su zo ba suna isar muku da saƙon Ubangiji, ya kusuna alaikum ayati, suna kissanta muku labarin da ke cikin ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna jan hankalinku da gargadinku game da gamuwarku a wannan yini na yau na ranar tashin kiyama. Sun tsoratar da ku game da azabar Allah, sun tsoratar da ku, sun firgitar da ku game da azabar wuta. Qalu, sai su ce shahidna ala anfusina, lalle mun ba da shaida akan kawunan manzanni sun zo sun yi mana gargaɗi kuma mun ji. Ubangiji ya ce wa garratuhum hayatud dunya, amma rayuwar duniya ce ta ruɗe su, ta mantar da su lahira, ta mantar da su Ubangiji, ta mantar da su hisabi da ƙididdigar ayyuka. Wa shahidu ala anfusihim, suka ba da shaida akan karan kawunan su annahum kanu kafirin, cewa lalle su sun kasance suna cikin kafir. Abin nufi cewa garratumul hayatud dunya, rayuwar duniya ce ta ruɗe su, ba wai rayuwar ba, halin da ke cikin rayuwar, hali na wadata, hali na mulki, hali na muƙami, hali na ‘ya'ya da mata, hali na kyau na daddaɗan yanayi na wurin da suke zaune, hali na amfanin gona da Ubangiji ta'ala ya wadata su da shi, daddaɗan yanayi na inda suke zaune, wannan shine ya ruɗe su, wannan shine ya yaudare su, sai suka ɗauka cewa kamar ba za su mutu ba, ko suka ɗauka cewa abin da suke ciki dawwama za su yi, sai wannan ya mantar da su lahira, shine gharratuhum hayatud dunya. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, suka ba da shaida akan karan kawunan su cewa lalle su din wato ainihin kafire ne. Dan dan adam ba zai shiga wuta ba sai yana mai ba da shaida akan cancanta su shiga wuta. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Dan adam zai zama mai ba da shaida akan karan kansa, ko da ya bayar da uzuri, ƙarshe dai uzurin ba zai zama karbabbe ba, domin uzurin da zai bayar da baki na bayar da kariya game da kansa, na ƙoƙarin kare kansa game da kowace matsaya mara kyau da ya samu kansa a ciki, game da kowane hali mummuna da ya samu kansa a ciki, game da ƙoƙarin ɓoye munin maganarsa da munin aikinsa a duniya, ƙarshe sai sasannin jikinsa su ba da shaida akan mummunan aikin da yi da mummunar maganar da yi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Kaga al-insanu ala nafsihi basira dake gaban jikinsa gaba ɗaya sai su ba da shaida kan abin da ya riga yi. Sai Allah ce
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
zalika abin da aka ambata a baya, an lam yakun rabbuka muhlikal qura, dan cewa Ubangiji da dai bai taba kasancewa mai halakar da alƙaryu ba, bi zulmin saboda zalunci, wa ahluha ghafilun, alhalim ma'abuta cikin wannan alƙaryu suna cikin gafala. Me wannan aya take nufi? Malamai suka ce ɗaya daga cikin zantuka guda biyu, ko dai mu ce Ubangiji ta'ala baya halakar da al'umma ta hanyar zalunci, ya kama su da azaba bayan ba su yi laifi ba. Ubangiji baya zalunci. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ubangiji baya zalunci. Inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Ma'ana ba yanda za a yi Allah ya danki mutane da azaba, ko al'azabul dunyawi ko al'azabul ukhrawi, face sai mutane sun yi laifi. In Allah ya yi wa mutane azaba ta duniya, ya haɗa su da wahala, ya haɗa su da talauci, ya haɗa su da fatara, ya haɗa su da fari, ya haɗa su da musifu na rayuwar duniya, to wani laifi da suka yi ne sai suka cancanta musu wannan hukumar. Ba haka kawai ya turo ta ba gare su. Wa ma asabakum min musibatin Fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wata musiba da za ku ga ta same ku a cikin rayuwa, sakamakon abin da hannayenku suka gabatar ne. Kuma ma yana yin abuwa da dama akan laifukan. Inda a ce yana kama ku da dukkan laifin da kuka yi, da ba wanda zai ragowa a ban kasa. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi'ibadihi basira. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. معنى da Allah na kama mutane da zaluncin su, da Allah yana kama mutane da abin da suke tsororinsa, abin da suke aikata shi na mugunyar aiki, da ba wanda zai rage a ban kasa. Amma Allah yana yawa mutane jinkiri. A sakamakon jinkiri sai wane ya tuba, sai wance ta tuba, sai su wane da wane su yi wa kansu qiyamul laili, su shafa wa goshin su ruwan alwala, su tuba tun kafin lokaci ya kure. Sakamakon tuban nan, sakamakon jinkirin nan ka sai mutane su tuba, a sakamakon tuba kuma sai Allah ya yafe wa mutane. Abinda dai aya take nufi a wata fassara daga cikin fassarori, Allah baya kama mutane ta hanyar zalunci. Duk abin da kaga Allah ya yi wa mutane, to su suka yi laifi, shi yasa sai ya musu kaza. Allah baya wa mutane ukuba, ko ukubar duniya ko ukubar lahira, sai sakamakon laifin da suka yi. Wannan ita ce fassara ta farko. Fassara ta biyu suka ce zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin. Da dai Ubangiji ta'ala baya halakar da mutanen wata alƙarya bi zulmin, a sakamakon wani zalunci da suka yi, a sakamakon kafircin da suka yi, a sakamakon shirka da suka yi, wa ahluha ghafilun, alhalin ma'abuta alƙaryar suna gafale, ba a turo da manzo ba, ba a saukar da littafi ba. Ba daga yin shirka Allah ke saukar da azaba ba, sai an turo da manzo, an saukar da littafi. Mutane sun kafirce wa manzon, sun ki bin koyarwar littafin, sannan sai azabar. Ba daga farar da zalunci ba, ba daga farar da aikin sabo ne Allah ke kama mutane da laifi ba. A'a, sai bayan an yi wa'azi mutum ya ƙi ji, an faɗakar, an yi gargaɗi, an ja kunnen mutum, amma mutum ya ƙi ji, to sannan sai azaba ta biyo baya. Wannan shine abin da fassara ta biyu take nufi. A nan gurin idan mun ɗauki farko fassarar farko, sai zanto kalmar zulm, wannan zalunci, menene fa'ilin zalunci din? Sai zanto ya'udu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin, yani la yuhlikul qura, la yuhlikul qura wa huwa zalimun laha. Baya halakar da alƙarya yana mai zaluntar ta. Idan ko mun ɗauki fassara ta biyu, sai zanto fa'ilul zulmi su ne ahlul qura din. Allah baya halakar da alƙarya daga yin zaluncin su. A'a, sai bayan ya saukar da littafi, sai bayan ya turo da manzo, sai in mutane sun ki bin abin da manzo ya ce, sun ki bin koyarwar littafin ne, sannan sai azaba ta kama su. Dan haka Allah ce wa man yashaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kaga sai ce min ba'di ma tabayyana lahu huda. Saba manzon Allah baya zama laifi sai in ya zanto min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan shari'a ta bayyana ga mutum. Ta iya wani ya saba sunnar Manzon Allah, amma ya jahilci cewa sunna ce, bai san sunna ba ce ya saba mata, to wannan baya da laifi. Amma ya san sunna ce, an jawo hadisi cikin Bukhari daga Abu Huraira, an jawo hadisi cikin Muslim daga Abdullah da Umar, an jawo hadisi cikin Sunan Nasa'i daga Abu Sa'id al-Khudri, an jawo hadisi daga Ummu Aisha, daga Nana Hafsa, an ce manzon Allah ya ce, duk da haka yake ji. Kaga ta bayyana guda gida. Wannan ya saba manzon Allah bayan shari'a ta bayyana gare shi, baya da cewa ranar tashin kiyama. Amma mutumin da bai ji hadisi ba, bai ji aya ba, ko ya ji ayar bai san fassarar ta ba, ko ya san fassarar ta amma gurgurar fassara wani malamin sa na bid'a ya dora masa fassarar ba daidai ba, bai samu malamin sunna da ya dora masa fassarar daidai ba, kaga shi ma har yanzu shari'a bata bayyana gare shi ba. Ina fata mun fahimta. Zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun wa likullin darajatun mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Akan ce darajat ga abin da yake hawa wani saman wani, akan ce darakat ga abin da yake wani kasan wani. Lafazin likullin ga kowanne, ga kowa da kowa, ga kowa cikin mummunai da kishiyoyin mummunai, mummunai da wanda ba mummunai ne, darajiya wato darajoji wata saman wata, darajojin katun wata kasan wata. Ji waɗannan Allah sa na azaba wata kasan wata, Allah tsare mu. Wa likullin.
Kowane ɗaya cikin mutane darajatu suna da darajoji da aka musu tanadi mimma amilu saboda ayyukan. Idan aiki ne kyakkyawa sai daraja ta zauna, sai daraja ta zanto wata kan amma ya amalun da dai Ubangijinka bai gafala ba dangane da abin da mutane suke aikatawa. A wata qira'a wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, da dai Ubangijinka ko mutane kuke aikatawa, da abin da kai a fili, da wanda kai a ɓoye, da wanda kai cikin taro, da wanda kai kai kadai a daki, duk Ubangiji ta'ala ya san za a yi.
فيكم ومن بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Wa rabbuka al-ghaniyyu dhur rahma. Suka ce lafazin wa rabbuka suna ne wanda yake na zahiri, da za a ce wa huwal ghaniyyu ma ya wadatar, tunda a can an ce wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malun, da sai kuma a ce wa huwal ghaniyyu dhur rahma, amma sai aka ce wa rabbukal ghaniyyu dhur rahma. Aka sake maimaita kalmar rububiyya dan kiran mutane zuwa ga yadda da Allah a matsayinsa na rabbu, mai halitta wanda kuma yake kulawa da halitta din subhanahu wa ta'ala. Wa rabbuka, lalle Ubangijinka, al-ghaniyyu shine mawadaci, mawadaci wadatar da bata san talauci ba, mawadaci ta kowace irin fuska, zurrahma ko ma'abucin rahama. A nan gurin suka ce a iya cewa wa rabbukal ganiyyu ar-rahimu, domin yadda aka ce al-ganiyyu da kuma sai a ce me ar-rahimu, amma sai aka kauce daga lafazin ar-rahimu sai aka ce zurrahma, sai aka kawo lafazin zu wanda suna ne da ake yin idafan sa zuwa ga al-ajnas, a ce zu malin, a ce zu quwwatin, inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwatil matin, sannan a ce zur rahma, a ce zu ilmin, wa innahu la zu ilmin lima allamna walakin aksar an-nas la ya'lamun. Menene hikimar kawo zur rahma a madadin ar-rahim bayan an kawo al-ganiyu? Suka ce lafazin al-ganiyu sifa ce wadda take ta'alluki da zatin Ubangiji, mawadaci ne wanda baya buƙatar komai a wurin kowa, saboda wadatarsa sai ya zanto yut'imu wala yut'am, saboda wadatarsa sai ya zanto yujiru wala yujaru alayhi, saboda wadatarsa sai ya zanto la ta'khudhuhu sinatun wala nawm subhanahu wa ta'ala. Yut'im shi ke ciyarwa, wala yut'am ba a ciyar da shi, baya bukatan kowa, baya bukatan komai a wurin kowa, shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi, shi ke bayar da kariya ga wanda aka so a cuta, amma ba a bayar da kariya ga wanda ya nuface shi da azaba subhanahu wa ta'ala. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wato babu yanda za a yi gangadi ya kama shi ballantana barci subhanahu wa ta'ala. Baya bukatan sama ko ƙasa, sama da ƙasa ne ke da bukatarsa. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi izni. Yana riƙe da sama, yana riƙe da ƙasa, yana riƙe da saman ba dan ya riƙe ta ba da ta rubto ta faɗo kan mutane. Kaga cikakkiyar wadata ke subhanahu wa ta'ala. Wato kenan alghaniyu wadata ce ta shi ta yadda baya buƙatar komai a wurin kowa. Amma zurrahama, sifa ta rahama, wato sifa ce da ta fura ta yiwa zuwa ga waɗanda abin ya shafa. Da haka ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Kuma da haka mala'iku suka ce da shi rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Suka ce an ce zur rahma dan yafi ar-rahim cikakkiyar ma'ana. Ba a cewa zu malin ga wanda dukiyarsa take kaɗan ce.
Sai in dukiyar tana da yawa sai a ce zu malin. Ba a cewa zu ilmin ga wanda ilimin sa yake dan kankani cikin cokali, sai ga wanda ilimin sa ke da yawa sai a ce zu ilmin. Haka ba a cewa zur rahama sai ga wanda rahamar take mai yalwa. In iya kankanuwar rahama ce ba za a ce zur rahama ba. Ina fata an fahimta. Da haka da ya so ya bi annabi Yaqub da ilimi sai ya ce wa innahu la zu ilmin lima allamnahu. A nan gurin ya ƙunshi yaban Yaqub da ilimi da kuma yaban kansa shi Allah din da ilimi. Domin lokacin da ya ce annabi Yaqub na da ilimi da yawa, to amma wannan ilimin nashi wa ya bashi? Shi Allah. To wanda baya da shi zai bayar? Wato kenan lazu lima allamnahu walakin aksara nasi la ya'lamun. Wato kaga ya yabi kansa tare da yaban annabi Yaqub alaihi salam. Wato kaga lafazin zu abin da yake nunawa cikakkiyar wadata ta fuskar rahama. To lalle ko Ubangiji ta'ala mai rahama ne. Sawayen rahamarsa ga sanan muna gani a kowane lokaci. Yana daga cikin rahamarsa din riƙe sama ta yadda ba ta faɗo ba, riƙe ƙasa ta yadda ba ta zaizayewa da mu. Yana daga cikin rahamarsa kawo duhun dare don mu huta, kawo hasken rana don mu tafi neman abinci. Yana daga cikin rahamarsa saukar da ruwan sama da fitar da tsirrai. Allahu allazi yursilu ar-riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al-wadqa yakhruju min khilalihi fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun wa in kanu min qabl an yunzala alaihim min qablihi lamublisin. Fanzur ila athari rahmatillahi kayfa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha in dhalika lahu al-mauta wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. Ruwan sama sawaye ne na ni'imar Ubangiji don mu gane alamarsa. Saukar da littafi daga sama wato sawaye ne na rahamar Ubangiji, sai ya saukar da littafi, sai ya turo da manzon Allah. Manzon Allah din kansa rahama ne, zuwansa rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ina fata an fahimta. Wato kenan Allah ya zama zur rahama. Da haka ya ce wa rabbukal ganiyyu zur rahama. Menene hikimar kawo wannan siffa guda biyu, ga alghina ga kuma arrahama, dan su zanto muqaddima na abin da zai zo gaba? In yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. In yasha, inda Allah ya ga dama, yuzhibukum da sai ya tafiyar da ku. Akan ce al-izhab ana nufin al-idam, rasar da ku ya zanto babu, kamar ba a taɓa yin ku ba a ban kasa, babu ku, babu alamar, babu ran, ba gangan jiki, babu ruhi, ba komai. Azhabakum kenan. Wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, ya halifantar da waɗansu ku ba ku ba, baikin ko kun tafi. Kama ansha'akum min zurriyyati qaumin akharin, kamar yadda dama ku ya halicce ku ne daga zurriyar waɗansu mutanen da wanda suka shuɗe baya a tarihi. An rasar da waɗansu sannan aka kawo ku, to akan iya tafiyar da ku sannan kuma a kawo waɗansu. To a nan idan matambayi ya tambaye ka dan me bai tafiyar da mu ya kawo waɗansu ba, sai ka ce saboda ya ce shi zur rahama ne, wa rabbukal ganiyyu zur rahama. Ba ya da buƙatar tafiyar da mu, me zai amfana da shi idan ya tafiyar da mu? Zan tafiyar da kai dan ni in mai gurbin ka, zan maka juyin mulki dan ni in hau, zan so ka tashi daga waje dan ni in zauna. To kai idan ka tashi daga inda kake, ko ka sauka daga karagar mulkin ka, ko ka bar garin ku, to Allah ya je mai wurin yayi mai da shi, shi alganiyu ne. Sannan idan ya tafiyar da kai, ya ɗaiɗaitar da kai, ka zanto asaran ba'da khabar ko khabaran ba'da asar, bayan wannan ya faru, me zai amfani da shi? Ba zai maka wannan ba, dan shi zur rahma ne. Wato kaga gabatar da wa rabbukal ganiyyu zur rahma na da alaka da in yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Inna ma tu'aduna la'at. Lalle abin da ake muku alkawalin sa zai zo. Kiyama za ta tsayuwa a gaban Allah za ta ƙididdigar ayyuka za su, lissafin abin da ka samu da abin da ka kashe zai zo, lissafin abin da ka ci da abin da ka yi tufafi, abin da kika ɗaura da wanda kika yi kyauta da wanda kika yi biki da wanda ka yi kasaita da wanda kika yi kasaita, wallahi tallahi zai zo. Inna ma tu'aduna la'at. Kullu ma huwa atin at. Duk abin da aka ce zai zo zai zo. Wa ma antum bimujizin, da dai ku.
Ku bai isa ku kucewa Allah ba. Mutane kun yi kaɗan ku ce ku tsere ma Ubangiji. To idan kun ce za ku tsere, ku je ina? Ku tafi sama, ku tafi ƙasa, ku tafi cikin teku, to ku je ina? Babu inda ɗan adam zai je gudu. Da haka kenan wa ma antum bi mu'jizin. Kul, ka ce da su, ya qaumi, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki akan halin da kuke ciki, inni amil, ni ma zan yi aiki akan halin da nake ciki. Lafazin makana bitta a wata qira'a ala makanatikum, a wata qira'a makanatikum. Duk inda zo cikin Qur'ani haka yi qira'a biyu. Imam Shu'ba shine Abubakar ibn Ayyash, rawi daga Asim ibn Abu Nujud, yakan ce ala makanatikum, amma sauran qurra ala makanatikum. Akan ce al-makana daidai ke da al-makana, kamar da akan ce al-maqama ana nufin al-maqam, kamar da akan ce ad-dara ana nufin ad-dar, kamar da akan ce al-ma'atu ana nufin al-ma'u. Yanzu idan ka ce al-ma'atu sai wani ya ce maka ai al-ma'u ba a sa masa ta'u ta'anis. Ya halatta ka ce al-ma'atu, ya halatta ka ce al-ma'u, ya halatta ka ce ad-daratu ad-daru, ya halatta ka ce al-makanu al-makanatu, al-maqamu al-maqamatu, duk a larabci ya halatta. Ina fata mun fahimta. Ya qaumi imadu ala makanatikum, ya ku mutane na ku yi aiki akan halin da kuke ciki. To kaga al-makanatu ana nufin wuri, kamar yadda al-makanu ana nufin wuri ko bigire. To amma akan ce wuri ana nufin halin da kake ciki yayin da kake wurin, sifar da kake ciki yayin da kake wurin. Ma'ana ku yi aiki a bisa ga sifar da kuke ciki ta shirka, tunda ita kuka amuntu da ita, kuka yarda da ita, kuke ganin daidai ce. Ku yi aiki a bisa ga sifar da kuke ciki ta zalunci, tunda ita kuka ga yadda cewa daidai ce. Inni amil, ni ma zan yi aiki akan sifar da nake ciki ta tauhidi, ta kaɗaita Allah, ta tsayanta Allah. Ni da ku a gani, fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku gane, man takunu lahu aqibatu dar, wane ne kyakkyawan ƙarshe zai kasance a gare shi a nan gidan duniya. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, yadda lamari yake azzalimi ba za su rabota ba. Abun nufi masu shirka, masu haɗa Allah da wani, babu yadda za a yi su rabota, ba za su rabota ba a duniya, ba kuma za su rabota ba a gobe kiyama. Sai Allah ce
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا. لفظ ذرأ daidai ke da kace khalaqa. Qul huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Zara'akum bima'ana khalaqakum. Akan ce an-nasib a cikin larabci ana nufin al-hazzu, rabo ko kaso. Daidai da kace an-nasibu ko kace al-hazzu ko kace al-qismu, kaso, rabo. Wajalu lillahi mimma zara'a, sun sanya ma Allah subhanahu wa ta'ala nasiban, wani kaso, mimma zara'a, cikin abin da ya halitta, min al-harfi, na amfanin gona, wal an'ami, da kuma dabbobin gida. Sun ware wani rabo, sun ce wannan rabo ne na Allah. Faqalu, suka rinka cewa haza lillahi, wannan kaso ne na Allah, bi za'amihim, ariyawa irin tasu. Wa hadha li shuraka'ina, wannan kuma na abokanan tarayyar mu ne, na gumakan mu ne, na allolin mu ne, haka suka ce. Fama kana li shuraka'ihim, abin da suka ware na allolinsu, fala yasilu ila Allah, ba yanda za a yi ya isa zuwa ga rabon da suka ware suka ce na Allah ne. Wa ma kana lillahi, duk abin da ko suka ware suka ce na Allah ne, fa huwa yasilu ila shuraka'ihim, wannan kam ya iya gangarawa ya fada cikin kaso wanda yake na allolinsu. Ubangiji ce sa'a ma ya hukumun, ya munana irin wannan hukunci da suke da bakunansu.
Wannan hikaito mana ake wani wautar tunani na mutanen jahiliya na Larabawa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayan zuwansa, ta yadda suka ware wani nau'i na amfanin gona da wani nau'i na dabbobin gida suka raba gida biyu, sai su ware wani kaso su ce wannan na Allah ne, sai su ware wani kaso su ce wannan kuma na gumakan mu. Wato kenan a aqidar su duk abin da suka ware suka ce wannan na Allah ne, to shine abin da za su rabawa talakawa, abin da za su rabawa mabukata. Duk abin da suka ware suka ce wannan na gumakansu ne, na allolinsu ne, to wannan za su ware shi ne su ajiye dan gumakan. To amma ai gunki ba zai amfana da shi ba, wa ke amfanuwa da shi? Masu gadin gumaka din. Tunda gunki baya kwana shi kadai a daki dan kar yara su yi wasa da shi. Kaga dole akwai masu gadi waɗanda suke wa gunkin kwalliya da hidima, su share ɗakin da gunkin ke ajiye, suke kula da shi, to su ne ake warewa a ce nasu, su da barorinsu, su da muridansu, su da waɗanda suke kawo musu ziyara daga waɗansu wurare, sai a ware a ce wannan nasu. To lokacin da suka ware amfanin gona, wannan na Allah ma'ana wanda za a baiwa talakawa, wannan na gumaka ma'ana wanda za a baiwa masu tsaron gumaka. To shi kenan sai iska ta taso, sai ta ɗebo wani abu na rabo da aka ware na Allah, sai ya fada cikin rabon gumaka, sai a ce to ya Allah mawadaci ne, baya buƙatar komai, ba za a ɗauka a mayar ba. Idan ko iska ta ɗebo wani abu na rabon gumaka ya fada cikin rabon Allah, sai a ce a'a, a ɗauka a mayar musu nasu. A nan gurin kaga munin shirka ke. A nan gurin sun sanya wa Allah kishiya, sannan da suka sanya wa Allah kishiya, wa suka fifita, wa suka kimanta sama da wani? Ma'ana sun kimanta gumakansu sama da wa? Sama da Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. To shine nan Allah ke hikaito zancen dan ya muna da zancen, ya muna da tunanin, ya kuma nuna munin tunanin dan kar wani ya koyi da su. Waja'alu lillahi mimma zara'a, sun sanya ma Allah cikin abin da shi ya halitta da kansa. Kaga kuskuren farko, yaya abin da ka halitta za a sanya maka shi ya zama kishiya? Ko yaya abin da ka halitta sai a sanya maka shi ya zama wani kaso da kake da bukatuwa zuwa gare shi? Ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'ami nasiban, cikin abin da Allah ya halitta na amfanin gona ko dabbobi sai suka sa masa wani rabo cewa wannan za a ware rabon Ubangiji ne. Faqalu, suka rinka cewa haza lillahi bi za'mihim, wannan rabon Allah ne. Sai Allah ce bi za'mihim, ariyawa irin tasu. Lafazin azzamu a cikin larabci ana nufin al-i'tiqadul fasid, mummunan tunani, wato bi za'mihim, a mummunan tunaninsu. Sannan akan kawo azzamu ana nufin al-kadhibu, ƙarya, a ƙaryarsu, ko ka ce a mummunan tunaninsu, a mummunar aqidarsu, ko ka ce a ƙaryarsu. Sannan shi lafazin azzamu a yadda yake a larabcinsa musallasu za'i, musallasu zai, wato ka iya cewa azzamu, ka iya cewa azzu'mu, ka iya cewa azzi'mu, wato zai din ko kai mata fataha, ko kai mata damma, ko kai mata kasra. Qira'a ta tabbata da lugha din guda biyu, bi za'amihim. Sannan qira'a ta al-Imam al-Kisa'i ta zo bi zu'umihim, bi za'amihim al-harfani bi dhamm rutila, kamar da abin da ya faɗa wato al-Imam Shafi'i. Ma'ana bi zu'umihim da yawa dhammu din, da yawa zai din dhamma. In kai bi za'amihim qira'a ce, bi zu'umihim ita ma qira'a ce tabbatacciya ga wanda ya dakalce ta a wajen malami. Amma bi zi'imihim akwai shi a lugha, sai dai lam yasbut qira'atan, bai tabbata ba a matsayin qira'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم sa'a ma yahkumun. Allah ce ya munana ƙwarai da gaske irin abin da suke surantawa a cikin zukatansu. Abin nufi bai dace ba a ce ga wani kaso na Allah, ga wani kaso na gunki. Kamata ya kaso duk ya zanto an ware shi domin Allah. Idan an ware kaso an ce domin Allah, ba don Allah na buƙatuwa za ga wannan abin ba. A'a, an ware shi da umarnin Allah dan a bayar da shi ga wanda Allah din ya ce a ba cikin talakawa, cikin alfukara, cikin almasaki. Ko da Allah ce a fitar da zakka cikin addinin musulunci, ai ba dan Allah yana buƙatuwa zuwa ga kuɗaɗen mutane ba. Allah madaukakin sarki baya buƙatar dukiyar mutane. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu An yut'imun, ba na buƙatar arzikin su, ba na buƙatar ciyar da. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Da ya ce a fitar da zakka sai ce a bayar da talakawa, ba dai shi zai amfani da ita ba subhanahu wa ta'ala. Dai shi yut'imu wa la yut'am, kamar yadda muka gabatar da. Da haka ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin. To kan kenan idan ka ware don Allah, to sai ka bayar da shi ga wanda Allah ya ce a ba. Bayan da za a ka ware abu don Allah ya zanto daidai, sai ka bayar da shi ga wanda Allah ya ce a ba. Idan ka ware don Allah ka bayar ba ga wanda Allah ya ce a ba ba, abin bai yi ba. Sannan idan ka ware ba don Allah ba, kuma ka bayar ba ga wanda Allah ya ce a ba ba, ka kuskure bi ke. Da haka ya kamata a kiyaye. Sai aya ta gaba Allah ce.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Ubangiji ce wa kazalika zayyana likathirin min al-mushrikin qatla auladihim shuraka'u. Lafazin zayyana fa'ili ne, wato fi'ili ne, fa'ilinsa shine shuraka'u. Wa kazalika zayyana likathirin min al-mushrikina, kamar haka ne ya ƙawata wa da yawa daga cikin masu shirka qatla auladihim, kashe ƴaƴansu. Menene ya ƙawata musu kashe ƴaƴansu din? Shuraka'uhum, ababan shirkarsu, ababan tarayyarsu, ko ka ce gumakan da suke bautawa, ko ka ce aljanun da suka ƙawata musu bautar gumaka din, su ne kuma suka ƙawata musu kashe ƴaƴansu. Liyurduhum, dan su halakar da su, ai liyuqi'uhum firrada, domin su jefa su cikin arrada. Arrada shine alhalak. Waɗansu suna fassara arrada shine almaut, ko ka ce arrada almaut ko arrada alhalak. Liyurduhum ma'ana liyuhlikuhum, dan su halakar da su. Qala tallahi in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi lakuntu min al-muhdarin. Saura kiris da ka halakar da ni, ma'ana ba dan ni'imar Ubangiji na ba da na kasance tare da kai. Ma'ana laturdin, latuhlikini, ma'ana al-ihlak shine al-irdad. Liyurduhum, dan su halakar da su, wal yalbisu alaihim dinahum, kuma domin su rikita musu addinin su. Walau sha Allahu ma fa'alu, inda Ubangiji ta'ala ya so ma fa'alu, ma'ana da su aikata abin da suka aikata. Fadharhum ma yaftarun, ƙyale su da irin abin da suke aikatawa na kawatawa waɗansu shirka, ko kuma aikata shirka ɗin ga waɗanda aka ƙawata wa shirka. Abinda wannan aya take nufi, daga cikin ayyuka na jahiliya da mutanen Makka suka riƙa yi, ko larabawan jahiliya kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da bayan ya zo cikin su, sun rinka kashe ƴaƴansu, domin lafazin aulad ya shafi ƴaƴa. Lafazin walad a larabci ɗa, sawa'un namiji ne ko mace. Inda an ce ibn ya zanto namiji, bint mace, amma idan an ce walad to ya shafi namiji ya shafi mace. Da haka Laraba a jahiliya sukan kashe ƴaƴa maza, sukan kashe ƴaƴa mata. Sukan bayar da dalilansu na kashe ƴaƴa mata. Ɗaya daga cikin dalilan sukan ce ita ƴa mace ba ta da wani amfani, shi ma zaune ce, ba ta iya ɗaukar makami domin ta kare ƙasa idan an kawo hari. Da haka me amfanin ta? Kawai a kashe ta. Idan an zo za a yaƙi ƙabila, ba ta iya ɗaukar makami don ta bayar da kariya ga garin su ko ƙabilarta. Da haka me amfanin ta? Waɗansu su dalilin su na biyu sukan ce ƴa mace kamar haja ce. Idan an zo aka ci garin ku da yaƙi, yadda ake harin a kwaci dukiyarka a matsayin ganima, haka ake so a ƙwace ƴarka ko matarka in kyakkyawa ce a matsayin ganima. To shi da a ce an ƙwace ƴarsa ko matarsa a matsayin ganima, gara ma ta mutu. Wato kariya ne yake ba shi a tunaninsa, gara shi ya kashe kayansa da wani ya kashe masa, ko kuma gare ya kashe ta shiga ƙarƙashin ƙangi na bauta a tunanin irin nasa kenan. To kaga waɗansu wannan shine dalilin su na kashe ƴa mace. Sukan kashe ƴaƴa maza saboda wani dalili, imma dai dalili na talauci, suna ganin cewa ƴaƴan sun yi masa yawa kuma shi yanzu yana cikin talauci, da haka bari ya kashe su don kar talauci ya kama shi. Ko talaucin da ya shafe shi, shi yana ganin yanzu samun sa yayi kaɗan, matakin albashinsa kaɗan ne, kuma ƴaƴan sun yi yawa.
Tunda 'ya'yan sun fi ƙarfin samun sa, bari ya kashe su don ya huta. Ko kuma dan jima 'ya'yan tsoron talauci, yana ganin shi yanzu halin da yake ciki an samu karaya da komaɗa ta tattalin arziki, to yaya hali zai zama idan an yi shekara 10 nan gaba? Ai gara in kashe ɗan kada ya rayu nan da shekara 10 ya zo ya shiga kansa cikin tasku sama da wanda mu muke ciki yanzu. Ma'ana ko dan tausayawa kansa ko dan tausayawa yara. To wannan shine tunanin su tun ba a lokacin jahiliya suke da wannan tunanin. Da haka sai su ce gara a kashe yaron a huta. Wani lokaci kuma sukan kashe ɗa ɗin, sawa'un mace ko namiji, a sakamakon bakance. Mutum ya yi rantsuwa ko ya yi bakance. Mutum ne ya rataya wani abu da yake so da kashe ɗansa ko rataye ɗansa ko yanka ɗansa. Kamar ya rataye wani abun da yake so cewa idan abu kaza ya faru dan farin ciki sai na kashe ɗana ko sai na yanka ɗana. Sukan yaka a lokacin jahiliya. A kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ai yayi wannan alwashin, ya ce in dai har aka rayar masa da 'ya'ya 10 sur mazaje duk suna da rai, to zai yanka na 10. Dan farin ciki sai ya yanka na 10. Ka ji farin ciki ba, sai ya yanka na 10. To sai ya kasance mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi kuma shi ne ya zanto wanda wannan alwashin ya faɗa kansa. Da aka zo kuma Allah ya jarrabe shi da san shi, sai aka ce to babu yadda za a yi yanzu kuma sai dai a zo a yi ƙuri'a, ko ka yanka shi ko ka yanka raƙumi. Aka zo aka sa raƙuma 10, aka yi ƙuri'a tsakanin Abdullahi da raƙuma 10. Ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi, aka ƙara raƙuma 10, ta sake faɗa kan Abdullahi, aka ƙara 10, sai da aka yi raƙumi 100, sannan ƙuri'a ta faɗa kan raƙuma 100. Ya gwammace ko da karo karo dangi su yi masa dai a yanka raƙuma 100 don sai tsira. Abin nufi dai kaga sukan yi irin wannan a lokacin jahiliya. To waɗannan kaga tunani ne mara kyau. Bai halatta ba kawai dan farin ciki ka ce sai ka yanka ɗanka dan farin ciki. Wannan tunani ne na jahiliya. Wannan waswasi ne na shaitan. Bai halatta ba dan jin tsoron talauci ka ce za ka yanka ɗanka. Bai halatta ba dan jin tsoron talauci ka ce za ka kashe ƴarka. Bai halatta ba kawai dan mace mace ce ka ɗauke ta a wulakance ka ce ai ta ba komai bace ba, ai ce ma zaune ce, ai da ita gara babu gara ma mutum ya kashe ta ya huta. Duk wannan tunani ne na maguzanci irin na mutanen jahiliya. Addinin musulunci ya kimanta dan adam a matsayinsa na dan adam, sawa'un mace ce ko namiji. Ko da kuka ji ana cewa yancin mata yancin mata, wannan kamata yayi a je a kaɗa wannan ƙararrawar a Turai inda ake cin mutuncin ƴa mace. A ƙasashen Turai da Amerika da ake cin mutuncin ƴa mace, inda aka mayar da ƴa mace kamar haja. A nan a gargajiyance ƴa mace ana ɗora mata tallar gyaɗa, tallar rogo, tallar masa, tallar wani abu na daban. Amma a can gurin kuwa da yi tallar makilin, da yi tallar tayar mota, ko ba haka ba? A ƙasashen Turai abin da ya mace take yi, dan a yanzu idan ana son a tallata tayar mota sai a kawo hoton mace tsirara, cinyarta a waje, gashin kanta a waje, kuma ta yi murmushi ta saki haƙoranta a ga kyallin wushiriyarta, kar ta ɗaure fuska, wai tayar mota. To wai sai karsa da ake yin tallar tayar motar ko wushiriyarta, ka kasa gane me ake nufi. Sannan ta gyara gashin kanta don a yi tallan makilin da ita, sannan ta gyara gashin kanta don a yi tallan sabulun wanki, sabulun wanka da ita, sannan a yi tallan mashin da ita, sannan a yi komai ma talla. Yanzu mace ta zama shirme, komai ma talla ake yi. Kaga a nan ne ya kamata a je a nemo wa mata ƴanci. Sannan a ƙasashen Turai ɗin nan tun da ake ba a taɓa daidaita ƴa mace ta fuskar albashi da ɗa namiji ba. Duk wannan kururuwar ƴancin matan da suke faɗa sun bambanta albashin ƴa mace da ɗa namiji. Ƙarya suke. Ka duba kuma kamfanoni da suke yin tufafi na ƴa mace. Idan mutum ya je ya fito da wani design na tufafi mai kyau, wani fashion mai kyau na tufafi, sai ya zo ya samu ƴa mace kyakkyawa ta sanya wannan tufafin ta fito da shi tsirara, a ɗauki hotonta a tallata shi, a sa a talabijin, a sa a magazin, a sa a rediyo, a sa a menene, a sa duk kafofin watsa labarai, ya ɗan biya ta kuɗi har ta samu abin da za ta ci. Ita kuma idan ta samu wannan kuɗin wanda da shi za ta je ta kama ɗakin haya ta zauna, to dole ne ta samu wani saurayi na farko ya rinka fasikanci da ba da sunan aure ba, sannan na biyu ya zanto shi ne ɗan gadinta, Da idan za su je disco night shi ne zai rinka ba ta kariya. In ba haka ba area boys kuma su far mata, duk kuɗin da ta karɓa na albashi su ƙwace, a yi mata fyaɗe, a ci mutuncinta, a dake ta, ba uban da zai kare ta, ba dokar da za ta ba ta kariya. Shi kuma wannan yaron ita za ta biya haya, yana zaune da ita a ɗakin ta. Ita ke biyan haya, idan an kawo bil na wuta ita za ta biya, bil na telefon ita za ta biya, bil na gas ita za ta biya, na komai ita za ta biya. Ba ya da komai shi dai ba ta kariya. Duk inda take a ga dai akwai ɗa namiji su ta, dan kada ƴan daba su far mata, saboda da sun taso shi ma ɗan daba ne, sai a tsaya a yi bala'i ya ba ta kariya. Wancan kamfanin da suke wa aiki, dama sun ɗauke ta ne lokacin tana yar shekara 16, 17, 18, 19. Da ta kai shekaru 20, 25, mamanta ya riga ya faɗi, za su ajiye ta su ɗauko ta kanwarta, sai su kore ta. Daga wannan lokacin ba ta da albashi, ba ta iya biyan kuɗin watan hayar. Wancan saurayin ya gudu ya barta, ba shi ba ita, sai ya koma wajen waccan sabuwa da aka ɗauka. Haka ake rayuwa da gobe da jibi har gata a Turai, amma za a zo nan ana kururuta mutane yancin mata. Ina mace ke da yanci? Ke ko a nan kina da yanci a matsayin ki na ɗa, mahaifin ki ce da ki ya miki tufafin sallah, a matsayin ki na miji, na mata, miji ke ce da ki ya miki tufafin sallah, a matsayin ki na kanwa, wa ce da ki, a matsayin ki na kanwa na ya, ƙanin ki ma ce da ki, a matsayin ki na ƴa ɗanki. Ma'ana kina cikin mutunci a ƙarƙashin koyarwar addinin musulunci tun daga lokacin da aka haife ki har ki koma zuwa ga Allah. In kin ga an samu wani kuskure, ba ayar Alƙur'ani ba ce ba ta sa aka yi miki wannan kuskuren, ba hadisin manzon Allah ba ne ya zalunce ki, wani ne wanda ba da tarbiyyar addini ya zalunce ki, mijin da bai san Allah ya ce manzon Allah ya ce ba ya zalunce ki, amma ba Qur'ani ne ya ce a zalunce ki. Ina ganin wata mace jiya a wani shiri da aka sa NTA daga Abuja tana wani hakilo, ai dole mace sai ta zama ɗaya da namiji, ai kaza kaza kaza, ai ba za mu zauna a kicin ba. Wata ko Dr. Hauwa ko wace ce tana wani gatsune, tana wani zazzare ido, bata san ma abin da take ba. Kawai ta zama kariyar farautar ƴan turawan mulkin mallaka, bata san ma abin, tana tashar ne kawai.
Dole a samu ɗaya. Namiji je a yi masa operation a dasa masa mama, ko kuma ita je a yanke nata kirjinta ya zama daidai kamar baban fara, shikenan. Sannan ke ya mace daga lokacin da aka je aka yanke operation, yanzu da aka ce kansa ya samu wance, an yanke mata mamanta, dan Allah ba sai ta samu roba ta sa a cikin brazier ba dan ta fito cikin mata yan uwanta. Ubangiji ta Allah ya yi miki abin da zaki kwalliya da shi, wannan halittar shape din jikinki shine kwalliyar ki. Ko yaya aka shigar da wani abu na namiji a tattare da ke, kin riga kin gama. Ko yaya namiji aka shigar da wani abu na mace a tattare da shi, ya riga ya gama. Namiji adansa da kwalliyarsa ya fito da gemu, wani lokacin da gashin baki da gemu a haɗe, gasaje, ya sha kunu ko ya yi murmushi ganin damarsa, ko ba haka ba? Da zaran kin je an sa miki gemu, wallahi duk wanda ya ganki sai ya fita a guje. In kina so ki gwada, ki je ki sa gemun roba da dare, mijin ke zo kawai da dare za a kwanta sai ya shafa ya ji gemu, wallahi zai ce a to ina magana equality? Kuna ɓata kanku lokaci, shedan na muku wasi, kuma tura da suka fitsare kafafunsu suka jefa kansu cikin wahala, su ma suka so su jefa ku cikin wahala. Mace a cikin wahala take da tasko a Turai, ba wata mace take cikin kwanciyar hankali. Yau shekara 220 da wani abu da samun yancin Amerika daga turawan mulkin mallaka na Ingila. Tun daga lokacin da Amerika ta samu yanci zuwa yau, ina mace ta taɓa yin shugabanci a Amerika? Ba suna suke kururuwar mulkin ya mace ba, a ba da shugabanci ba. A cikin jihohin Amerika, jihohi nawa ne shin an samu rabi da rabi ma inda mace take gwamna a Amerika? An samu ɗaya cikin uku ko wani sa mace ba ta ci. A cikin wakilai a majalisa ta ƙasa nawa ne wakilai mata a cikin Amerika ko a cikin Ingila ko a sauran ƙasashe? Ma'ana akwai falala da kima da daraja da addinin musulunci bai wa mace in ta fahimci addinin musulunci, da addinin musulunci ya kima ki musulunci. In bata fahimci musulunci ba kuma sai ta je ita wannan da musulunci ta jefar ta ce ba ta so, ta tafi neman wani ko ba za ta taɓa samu ba har ta mutu, har ta mutu ba za ta samu ba. Mun ko ba tsaro ba, kun sai da masarin na zuwa, ku sai da ita takara mu gani a Najeriya. Amerika ta ba ku kuɗi, ku yi zaɓe.
Ƙarya suke muku, ɓata muku lokaci suke bayan sun ɓata kansu lokaci. Yuriduna an tadillu sabil, so suke ku fada ramin halaka irin yadda su suka fada ramin halaka. Da haka dai kun ga a nan gurin Ubangiji ta'ala na hikaito yadda mutanen jahiliya suka mu'amalanci ƴaƴa da irin wannan kasawa, kaushin zuciya, kashe ɗa namiji ko kashe ƴa mace. Yana siffanta abin a matsayin mummunan abu ne, sa'a ma ya hukumun, ya munana irin abin da suke yi. Ba ya da kyau mutum ya kashe ɗa namiji ko ya kashe ƴa mace da kowane irin dalili. Ba ya da kyau a musulunce ka ji kana jin haushin dan me aka haifa ma ƴa mace, ba daidai ba ne. So ake ka ji farin ciki lokacin da aka maka haihuwa, sawa'un mace ce ko namiji. Ta iya yiwa kana tsammanin alkhairi ga ɗa namiji sai zanto alkhairi ga ƴa mace. Ta iya tsammanin kana tsammanin sa ga mace ya zanto ga namiji yake. La tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Ubangiji ce ba ku san ba wanne ne yafi amfani da tare da ku. Shi yasa addinin musulunci ya kimanta ƴa mace, ya ba ta daraja, ya ba ta falala, wato ba kamar da su mutanen jahiliya suka mata ba. A ayar da Ubangiji ta'ala ya kawo ya magana ma'aurata ya kasa su gida huɗu. Kashi na farko su ne waɗanda Allah yake baiwa ‘ya'ya mata, kashi na biyu waɗanda ake ba su maza, kashi na uku wanda ake cakuɗa maza da mata, kashi na huɗu waɗanda aka hana su ba miji ba ‘ya'ya maza ba mata. Duk ma'aurata a duniya waɗannan ajujuwan guda huɗu ne, ko wannan ajin ko wancan ajin ko wannan. Akwai na biyar da Allah ya tashi fara ajin farko da ya ambata sai ya ambaci ajin waɗanda aka ba su ‘ya'ya mata. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, sai ya ce yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha az-dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Sai Ubangiji ya ambaci waɗanda aka baiwa ‘ya'ya mata a ajin fari. Manzala sallallahu alaihi cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito a cikin Al-Adab al-Mufrad ya ce duk wanda Allah ya bashi ƴaƴa mata biyu zuwa uku ya rene su ya kyautata tarbiyyar su har ya aurar da su, to za su zame masa karo daga wutar jahannama ranar tashin kiyama. Ya ambaci wannan game da ƴaƴa mata, bai ambaci wannan game da ƴaƴa maza ba. Da nuna kimar ƴa mace. To kuma wannan sai a zo ana cewa wai mu za a faɗa ƴancin mata kuma? Mu a musulunci ga Qur'ani a wurin mu ga hadisi kuma za a faɗa mana wannan. Ya habu liman yasha'u inasa. Ibn al-Qayyim ya ce a cikin Tuhfatul Mawdud bi ahkamil Mawdud, Tuhfatul Mawdud bi ahkamil Mawlud yake cewa sai aka fara ambatan mace dan a turmuza hancin mutanen jahiliya da ƙasa cewa ya ku waɗanda kuke mayar da mace a matsayin kurar baya, musulunci ya mayar da ita a gaba. Yace amma saboda hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ambaci lafazin ya mace bitankir ba tare da alif da lam ba, ya habu liman yasha'u inathan, amma da ya zo ambatan ɗa namiji sai ya sa masa alif da lam, wa yahabu liman yasha'u dhukur. An gane ko? Da aka jinkirtar da ɗa namiji ya ce fa jubira ta'khiruhu bit ta'rif wa hiya quddimat lakinnaha nukirat. Ya salam. Wato balaga ta alqur'ani larabci ba da mani, balagar ba karama bace ba. Dan haka da ya'yan uwa musulmi ya kamata mu so ƴaƴanmu. Ƴaƴa kyauta ce ta Ubangiji, baiwa ce ta Ubangiji. Ya mace mu so ta, mu tarbiyyance ta, mu karantar da ita ilimin addini, mu koyar da ita ilimi na wayewa, mu sa ta ta zanto mai tarbiyya, mai tsoron Allah, mai takawa. Wannan shine wajibin mu. Da namiji mu koyar da shi ilimin addini, mu koyar da shi ilimin sana'a, mu yi masa tarbiyya, kansa ya waye, kare zama ba gidaje, mu dora shi akan tafarki na gaskiya. Wannan shine abin da yake wajibi akan kowa. Amma mu ce za mu tsani da dan jin tsoron talauci, za mu yanke haihuwa, za mu tsani ya mace, a'a ba ma san da an cewa wani an haifa masa ya mace jawo shi, wannan tunani ne fa na maguzanci irin na mutanen jahiliya. Kuma Allah ya ce sa'a ma ya hukumuna, ya munana irin abin da suke hukuntawa. Sai Allah ce wa kadhalika zayyana likathirin min alladhina qatala awladihim shuraka'uhum liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum. Wato dan su halakar da su sannan kuma su rikita musu addinin su, dan haka suka ƙawata musu kashe ƴaƴansu. Walau sha Allahu ma fa'alu, da Allah ya so da su aikata ba. Wannan almashi'a a nan almashi'a wato alqadariyya, haka Allah ya kaddara su aikata haka, ya kaddaro za su aikata haka, ya kaddara haka ta fuskar kaddarawa duk da bai so haka ba ta fuskar shari'a. Ba a kafa hujja ta fuskar abin da Allah ya kaddara, ana kafa hujja ta fuskar abin da Allah ya shar'anta. Dan kar wani ya sha giya ya ce ai dan Allah ya ga dama na sha giya, ba dan.
Bai ga dama ba da ban sha, da ya ga dama da ban sha ba. Ina fata mun fahimta. Sai a ce ai Allah ya haramta shan giya, ya ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan. Da haka za mu kafa maka hujja da shari'ar Allah, kai kuma kar ka kafa mana hujja da kaddararsa. Ana kafa hujja ne da shari'a ba da kaddara ba. Idan wani ce Allah ya kaddara na sha giya, Allah ya kaddara ne zina, Allah ya kaddara ne kaza, sai mu ce masa a'a, wannan abin da kai mun yadda haka Allah ya kaddara, amma kuma ya shar'anta cewa giya haramun ce, ya shar'anta cewa zina haramun ce. Da haka lokacin Umar dan Khattab wa ka wani mutum ya sha giya, wai za a yi masa haddi na bulala, ya ce wallahi Allah ne ya kaddara ya sha giya, ya ce haka ya kaddara mu ko mu yi maka bulala. Za ka fa hujja da kaddara. Fadarhum ma yaftarun, ƙyale su da abin da suke kagowa na abin da yake na aikin sa. Sallatin.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Wa qalu, suka rinka cewa hadhihi an'amun wa harsun Hijr, hadhihi an'am, waɗannan dabbobi na gida, wa harsun da kuma dangin kayan amfani da muka ware, hijrun haramun ne akan. Lafazin hijrun wato fi'ilun ne bi ma'ana maf'ul, yani mahjur, wato hijrun bi ma'ana mahjur, kamar yadda zaka ce zibuhun bi ma'ana mazbuh, an gane ko? Wa fadainahu bi zibhin azim, yani fadainahu bi mazbuhin azim, wato fi'ilun yana zuwa a cikin larabci bi ma'ana maf'ul. Wa qalu hadhihi an'amun wa harsun Hijr, suka ce wannan dabbobi da muka ware da wannan dangin amfanin gona da muka ware, wato hijrun mun haramta shi ne akan karan kafa. Sun faɗi haka ne ga abin da suka ware suka ce na gumaka, wato haramun ne kuma mamallakin wannan abin zo ci shi dan ya ware ya ce na gunki. Sun faɗi haka ne ga dabbobin da suka ware suka ce na gumaka. Suka ce la yat'amuha illa man nasha, ba wanda zai ci illa man nasha, sai wanda muka so ko wanda muka ga dama. Allah ce bi za'amihim, wannan fa a irin mummuna aqidar su. Man nasha ɗin nan kaga su ne masu hidima ga gumaka. Dai idan suka ware dabba suka ce wannan dabba kaza ce kuma ta gunki ce, wato ba za a yi amfani da ita ba, an ware ta dan gunki, to kaga kenan shi mamallakin dabbar ba zai yanka ya ci ba, ba zai amfana da nonanta ba, a shi mai gadin wannan gunkin shi zai iya yankawa ya ci ko ya ciyar da bakinsa in yayi baki, shi zai tatsi nonon dabbar ya sha ko ya shayar da bakinsa idan yayi baki. Shi ne la yafhamuha illa man nasha, Allah ce bi wa an'amun hurrimat zuhuruha, waɗansu nau'i na dabbobin kuma sun haramta hawansu, shine hurrimat zuhuruha, sun haramta a hau bayansu. Wa an'amun, waɗansu dabbobin daban, la yadhkuruna isma Allah alaiha, ba sa ambatan sunan Allah a kansu, iftira'an alayhi, dan kawai su yi wa Allah kage suke kirkar ya su jingina mu addinin sa. Sai jazihim bima kanu yaftarun, da sannan Allah zai musu sakamakon abin da suka kasance suna kirkirowa. A nan za ka iya kasa dabbobin kashi. Kashi na farko, waɗanda mai su ya haramta wa kansa amfani da su, ba zai ci ba, ba kuma zai taci nonon ya sha ba, irin su bahira da sa'iba. Ya ware su wanda kamar da muka bayanin su a bara cikin suratul maida inda kuma wajen fassara ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Kashi na farko wanda aka ware ba zai yi amfani da su ba, harama ala nafsi al-intifa'a biha, ba zai ci ba, ba zai amfani da su ba. An gane ko? Ya bari domin wanda yake tsaron gunki shi zai amfani da su. Kashi na biyu daga cikin su wanda aka ware su ba wai ci ne da sha ba, zai iya ci ko sha, amma hawa ne ba zai ba. Shine wa an amun hurrimat zuhuru, ya halatta ya ci dabba, ya halatta ya sha, amma dai ba za a dora mata kaya ba.
Ba za a hauta ba, ba za a yi mata laftu na kaya ba. Kashi na uku, ya halatta a ci in ana so, amma ba za a ambaci sunan Allah a kai ba. Sai dai a ci ta tana musu. Ka ji faɗan Allah, kaga hukunci ne kawai na jahiliya. Tunani ne kawai na shaitan, shaitan ne ya ga dama ya suranta wa ɗan adam wannan. To kaga har yanzu wannan tunanin kai da Allah ya nufa da musulunci sai kai mamakin sa. Amma har yanzu idan ka je wuraren da ake maguzanci ko wuraren da ake bin waɗansu addinai daban ba na musulunci ba, in kana ganin waɗansu al'adu da ta'adu na mutane sai kai mamaki ya aka suke rayuwa a irin wannan tsari, kuma wa ya ce ai haka sauransu. Akwai waɗansu kabilu suna nan a nan ƙasar, a nan ma cikin arewacin Najeriya, wanda su idan ana so a yi maka karamci, abincin karamci shine idan an kashe dabba kamar rago, idan an kashe shi sai a saka cikin kogon dutse, sai a rufe ta yadda iska baya shiga. Kamar kwana 2 ko 3 ya fara ɗoyi yana tsami, sai a ɗauko sai a yi maka irin miya ɗin nan mai daɗi. Wai fa su a wurin su mai daɗi ke na ko? To kaga in ba surantawa shi dan ba, dan mai dan adam zai ɗauka wannan shine daɗi? Dan mai dan adam zai ɗauka wannan shine daɗi? Ma'ana dai irin waɗannan ƙawatawa ce ta shi. Shi ne Allah ya ce sai jizihim bima kanu yaftaru, zai musu sakamakon abin da suka kasance suna kirkira, dan wannan kirkira ce. Wa qalu
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا.
khalisatun.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا. وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله. قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Wa qalu, yana daga cikin aqidarsu suka rinka cewa ma fi butuni hadhihi al-an'am, abin da ke cikin cikin waɗannan dabbobi khalisatun li dhukurina, keɓance ki ga mazajen cikin mu. Wato sun ware waɗansu nau'ika na dabbobi suka ce dabba kaza abin da yake cikin ta take ɗauke da shi idan ta haifar da shi to ya keɓanci maza ne kawai za su ci. Wa muharramun ala azwajina, haramun ne ga matanmu. Wa in yakun maitatan, amma idan abun ya zanto mutuwa yi an haife shi ba rai, wa hum fihi shuraka, to su duka sai su yi tarayya da maza da mata, ya halatta a ci. To wane ne ya ce idan ya zo da rai na maza ne kadai, idan ya zo mushe maza da mata? Kaga ai kawai tunani ne na hankali da wahayin shaitan. Sai jizihim wasu da sannan Allah zai musu sakayyar wannan abin da suka siffanta da bakunansu ba daga wahayinsa ba. Innahu hakimun alim, lalle shi Allah mai hikima ne sannan masani ne. Wato abin da wannan ake hikaito wannan sun ce sun ce sun ce ya ƴan uwa, saboda ga ka'ida ta addinin musulunci, kai musulmi baka da ci cewa cikin abinci ko abin sha ko sutura ko wani dangin kayan amfani sai abin da Allah ce ko abin da manzo Allah ce. Ko zuciyarka tana son abu baka cewa halal ne sai in nasi ya nuna halacci. Ko zuciyarka tana kin abu baka haramtawa kawai don zuciyarka tana ki sai in nasi ya nuna mai haramci. Kaga ba da son zuciya ake halacci ko haramci, ana bi ne ta fuskar wahayi. Shi yasa da aka kawo manzo Allah naman damo sai ya ci, Khalid bin Walid ya ɗauka ya ci, manzo Allah bai hana shi ba. Aka tambaye manzo Allah me yasa baka ci ba, ya ce babu shi a garin mu da haka muke kyamarsa, amma ba dan haramun ba ne ba.
Ashe ina kyamar abu daban, in ce kuma haramun ne daban. Shi yasa ya ɗan uwa ka yi iyakacin ƙoƙarin ka ga cewa baka haramta wa mutane wani abinci ko abin sha ko tufafi ko wani dangin kayan amfani ba, sai abin da ka tabbatar akwai nasi a kai. Domin cikin waɗannan ababai guda huɗu, abinci, abin sha, tufafi, sauran kayan amfani, idan ka kasa su gaba ɗaya kashi biyu, za ka samu halal ɗin cikinsu ya kai 95 ko da shida ko da bakwai cikin ɗari, haramun kila bai fi kashi 3 ba. Wannan yana daga cikin rahamar Allah. Babin abin da yake halal ya fi faɗi saboda babin abin da yake haram. Don haka duk wanda ya ce mun lissafa mun dangin kayan haram halal cikin abinci da abin sha, ya baka wahala. Sai ka ce dan Allah ka sauƙaƙa mun, sai dai in faɗa maka haramun. Dan haramun din ya fi zama kaɗan. Idan ni kidaya maka haramun, abin da ne shiru ban faɗa ba ya zama mai halal. Shi yasa lokacin da wani sahabi ya zo ce da manzon Allah, menene ya halatta mutum ya yi tufafi da shi idan mutum zai yi ihrami? Sai manzon Allah ya ce kar ya yi tufafi da kaza, kar ya yi tufafi da kaza. Sai ya lissafa masa wanda bai halatta ba, a madadin ya lissafa masa mai wanda ya halatta. Sahabbai suka ce saboda wanda bai halatta ba ya fi zama kaɗan. Malamai suka ce wanda bai halatta ba ya fi zama kaɗan sama da mai wanda ya halatta, don wanda ya halatta ba zai ji ba. Za mu zo nan gaba cikin dukkan abin da suka za Allah ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yatamuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri ila akhir. Ma'ana duk zaka samu au ababe ne guda huɗu waɗanda aka ce su kaɗai na sani cikin abin da ke haramu. To malamai suka ce in ma ka ƙara akan wannan, ka shiga cikin ayar hurrimat alaikum al-maytatu wad damu wa lahmul khinzir, ababe ne guda bakwai za ka samu su ne waɗanda aka ce nasi ƙarara haramu. Daga nan gurin sai hadisi ya ƙara maka cewa abin nan zu mislabi min al-khayr, abin nan zu nabi min al-siba wa zu mislabi min al-khayr. To wannan ƙari akan ayar kenan. Sai ka samu ababe guda takwas in sun yawa tara cikin ababen da za a ce maka haramun cikin dangin abinci. Ma'ana duk sauran menene? A shi kenan ya kamata mutum ya fahimci cewa babin halal ya fi faɗi sama da babin haramun cikin abinci, cikin tufafi, cikin abin sha, cikin dangin kayan amfani. Ashe ba za ka ce haramun ba sai kana da nasi. Allah ce kad khasara allazina qatalu awladahum. Hakika sun taɓe waɗannan da suka kashe ƴaƴansu safahan dan wauta bi ghairi ilmin, kuma ba tare da ilimi ba. Wa harramu ma razaqahum Allah, suka haramta wa kansu abin da Allah ya arzuta su da shi, iftira'an ala Allah, dan kage ga Ubangiji. Qad dallu wa ma kanu muhtadin, hakika sun bata, ba su zanto su ne ba. Malamai suka ce qad dallu, hakika sun bata. A nan ma zancen ba ya kare ba. Wa ma kanu muhtadin, me bambancin qad dallu da kuma wa ma kanu muhtadin? Da Allah me bambanci na musu? Ba bambanci, ba bambanci ko ba haka ba? Ban tsammani akwai bambanci. Qad dallu, hakika sun bata, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. Idan ka ce ba su kasance shiryayyu ba, ma'anarsa shine ne sun bata. Idan ka ce sun bata, ma'anarsa shine ne ba su kasance shiryayyu ba. Shi yasa malamai suka ce wannan jumlar ta biyu taukidi ce kan ta farko. To amma a irin ta da ka'ida shine da sai ba za a kawo wawun ba. Kamar yadda Allah ce amwatun ghayru ahya wa ma yashuruna ayyana ba su. Da aka ce amwatun matattu ne, sai kuma aka ce ne ghayru ahya. Me ma'anar ghayru ahya? Amwat. Me ma'anar amwat? Kaga ba a kawo wawu na tsakiya ba. An gane ku? Fa zalika yawma idhin yawmun asir ala al-kafirin ghayru yasir. Yawmun asir. Me ma'anar yawmun asir? Ala al-kafirin ghayru yasir. Kaga duk ma'anar ɗaya ce. Da haka ba a kawo wawun ba a tsakiya.
To me yasa aka kawo wawun nan? Su waɗanda suka ce ba sai an kawo wawun ba, aka ce larabcin ku kenan. Girama na Alqur'ani ya ƙara maka wani abu a kamus ɗinka. In ka ga dama ka kawo wawun, in ka ga dama ka cire wawun. Hujjar Allah ce qaddallu wa ma kanu muhtadin, kaga an kawo wawun. Qaddalaltu idan wa ma ana min al-muhtadin, kaga ya kawo wawun. Rashin kawo wawun, amwatun ghairu ahya, kaga babu wawun. Fa zalika yawma idhin yawmun asir ala al-kafirin ghairu yasir, kaga babu wawun. Ka ɗauki wancan ko ka ɗauki wannan, duk ruwanka. Ina fata an fahimta. To sai ayar ƙarshe da za mu tafi.
هو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Gaskiya idan mun shiga cikin ta lokaci zai kure mana, sai mu tsaya a nan gurin. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah shi ya mana. Gobe sai mu tashi akan ta insha Allah. Ya yan uwa musulmi, yana daga cikin